To, kamar yadda aka saba a wannan makaranta tamu, mukan ɗan faɗi fa'idodi lokaci-lokaci don ƴan uwa su amfana, mu amfana baki ɗaya. Kuma alhamdulillahi ina samun wato kyakkyawan wato kira akan al'amura makamantan wannan na samun ijaba. To kuma dama haka ne, Allah baya saɓa alƙawari. In dai an yi za a gani, in dai an yi za a gani insha Allah. Wannan ƴan uwa jalabi ne. In an ce jalabi, wato aikin samun arziki kenan, samun buɗi. A rayuwa kana buƙatan jalabi, kuma jalabi na titir. To shine in tsanance tsanance sun zo sai su zo su tafi, amma ba a ma wani gani wani tasirin abun ba a tattare da kai. Saboda haka ko da yaushe zaka dawwama cikin sutura da luɗufi. Da haka yana da kyau mutane mu maida hankali wajen jaye-jaye irin wannan lokaci. Wallahi zaka ga ɗauki na Allah ta inda ka zata da ta inda baka zata ba. Allah ya mana. Saboda haka ga jalabin Fatiha da iza ja'a. Da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu za mu ba da a wannan bidiyon ga wanda yake neman arziki, ga wanda yake cikin ƙunci yake neman yayewa, yake neman buɗewa, da ma ɗan kasuwan da yana harkokinsa dai yana so ya ga ci gaba a ciki. To a bi ni a wannan bidiyon, zan yi bayani dalla dalla, ba wani nuƙu-nuƙu, ba sai an ta yadda ba sai ka kira ni kana cewa kana tambayan abu kaza ya za a yi ba insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Kun sani Fatiha ba wanda ya san iyakarta sai Allah, ba wanda ya san me iyakan alhairan da Allah ya ajiye a cikinta sai shi. Fatiha ba abin da ba a nema da ita wallahi, babu shi. Duniya da lahira ba abin da ba a nema da suratul Fatiha ce. Babu abin da ba a nema da suratul Fatiha ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbansa sun yi ruƙiya da ita, an yi cizon kunama suka tofa ta ƙafa ɗaya, kunaman ta kauce, ciwon kunaman ya kauce. Saboda haka Fatiha shafiya ce, kafiya ce, kuma ruƙuya ce, magani ce na matsaltsalu, magani ce na abubuwa. Suratul Fatiha a Ƙur'ani iyaka ce. Saboda haka wannan jalabinta ne. Ina nan za mu yi ta faɗa muku abubuwan suratul Fatiha, ayoyinta wasu daga ciki, da kuma ita kanta surar kakul wanda muka jarraba, wanda muka samu a gurin bayin Allah. Wannan dai gashi Fatiha 41, Fatiha ƙafa 41, idza ja'a ƙafa 41, sai a karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 1111. Amma wannan zai zama maka lazimi ne, kullum zaka yi shi, kullum zaka yi shi haka. Fatiha 41, idza ja'a 41. Ka a ce mun Fatiha daga farkon ta zuwa ƙarshe, idza ja'a ita ma daga farko zuwa ƙarshe, kowanne 41 ɗai. Sannan sai ka zo ka ja iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ka zo ka ja ta ƙafa 1111. In kai haka kayi na yau kenan, sai kuma gobe, sai jibi. In ka kama wannan aikin kullum kana yi, idan ka dinga ganin indararan arziki yana gangaro maka a business ɗinka, a me ɗin duk hurɗoɗinka da kake, in kuma almajiri ne kai ma zaka sha mamaki. Wannan alheri ta nan, wannan alheri ta nan, nan alheri ta nan, wannan alheri ta nan. Yo ba haka ake so ba? Haka ake so a yi. Talauci shine ya zama masifa a wannan zamanin. Allah ya mana magani. To wannan a jarraba, Allah ya datar da mu, sai a yi mana addu'a. Ma'assalam.